أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة mu da sake haɗuwa a nan masallacin Abu Huraira radiyallahu an a nan birnin Sokoto, yau maraicin Litinin, 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1444, wanda ya daidai da 27 ga watan Maris, shekara ta 2023. Jiya mun buɗe sabon masallacin Sahaba wanda ke unguwar Rogo da daidai irin wannan lokaci, inda kuma za a ci gaba da gabatar da tafsirin Alkurani a kowane marece in Allah ya so. Muna roƙon Allah ya mana muwafaƙa ga duk abin da muke karantawa da wanda muke sauraro, ya sa ya zama hujja a gare mu. Mun kammala tafsirin Suratul Qamar, za mu tashi daga farko Suratul Rahman zuwa inda Allah ya ba mu iko. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. Wannan sura sunanta Suratul Rahman, wanda ya nuna sura ce da za ta yi magana game da abubuwa da suka jibinci rahamar Ubangiji ga bayansa. Haka a cikin surar za mu ji ƙirgan ni'imomi daban-daban waɗanda suke a matsayin rahama ga talikai. Rahama ba ga 'yan adam kaɗai ba, rahama ga sauran halittu, rahama ga aljanu, rahama ga mala'iku, rahama ga dukkan halittun da suke bisa doron ƙasa. Sura ce daga cikin surorin Makka masu bayanin ni'imomin Ubangiji. A lokacin da ake so mutane su san Allah, su bi Allah, to daga cikin abubuwan da Ubangiji yake yi don mu gane shi shine faɗa mana ni'imominsa a gare mu. Surar tana da ayoyi 78. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ar-Rahman allama al-Qur'an. Ai hadha huwa ar-Rahman. Wannan shine Ubangiji mai rahama, shine wanda ya saukar da wannan littafi.
Kuma a cikinsa ya yi bayanin kansa. Daga cikin rahamarsa, allama al-Qur'an, khalaqa al-insan, allamahu al-bayan. Daga cikin rahamar Allah ya karantar da Alƙur'ani gawa? Ga annabi da al'ummarsa. Khalaqal insan, ya halicci ɗan adam, kuma allamahul bayan, ya koya masa bayani. Kun ga da halittar ɗan adam da karantar da Alƙur'ani, wani aka fara yi? Halitta aka fara yi. To amma sai aka fara magana an karantar da Ƙur'ani. Ya nuna kenan sanin Ƙur'ani yana gaba a muhimmanci da ita kanta halittar tamu. Rayuwarka, numfashinka, jin daɗinka, arzikinka, duk ba su kai ni'imar Alƙur'ani. Don haka Ƙur'ani saukar da shi ya tattara duk wata ni'ima ta duniya. Khalaqal insan, Allah yana tunatar da mu shi ya halicce mu. Kuma wace irin halitta? Wanda ya faɗa a wasu gurare, fi ahsani taqwim. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtali faja'alnahu sami'an basira. Inna hadaynahu as-sabil imma shakiran wa imma kafura. Ubangiji yayi mu fi ahsani taqwim. Babu wata halitta da ta kai mu, babu ta. Ka dibi duk sauran halittun Ubangiji ƙarƙashin mu suke. Don haka daga cikin cikar halittar mu, allamahul bayan, sai ya koya mana bayani, ya koya mana magana. Tsuntsu na magana ko bai? Yana magana. Yana magana, amma da magana kada tashi wacce adda bayani, wacce adda yarurruka daban-daban, wacce ce ake furtawa kuma a rubuta. Kaga shi allamahul bayan ya koya mana mu yi magana wadda za a gane, kuma in muna so mu rubuta, akwai hanya ta uku ma, in muna so mu yi kwatance kuma a gane, mu kwatanta, kamar yadda waɗanda Allah ya jarabce su da raunin ji ko rashin ji gaba ɗaya, sai akwai hanyoyi na alamomi da muke musu su gane. In ana so su gane Allah sai a yaka sun san Allah ake nufi. Da an yi haka, ku yanzu duk ba ku san abin da na ce ba. Mace ake nufi, mai nonuwa biyu ke da. A yi ƙirga daga ɗaya har iyakar adadin da ɗan adam ya sani. Duk wannan cikin bayani ne. Sannan bayani fuska biyu ne. Da Allah ya so sai ya zan mutum ya magana ba sa abin da ya faɗi ba. Kamar yadda yanzu in ɗan China ya zo nan yana magana, mai za mu ce? Sai mu ce yana cas cas cas. Shi kuma yanzu Balarabin ya zo nan yana kallo na, zai ji kawai ina da ya sakin magana, bai sa abin da ke faɗi. Allamahul bayan shine ni ina magana, kai Allah na fahimtar da kai abin da nake nufi. Zaka bayanin ta fuska biyu ne. Ka faɗi abin da za a gane kuma a ganar da mai sauraro. Wannan ya ƙunshi dukkan ilimi. Kaga ashe ilimin yare ilimi ne mai zaman kansa. Haka idan Bature ya yi Turanci, Bature ɗan uwansa zai gane. Idan Balarabe ya yi Larabci, Balarabe ɗan uwansa zai gane. Idan Bahaushe ya yi Hausa, Bahaushe ɗan uwansa zai gane. To wanda ba Bahaushe ba fa, shi kuma yana da damar da zai koyi Hausa. Yanzu akwai Inyamuri a cikin kasuwa. Wannan ka sa masa kaset ɗin nan sai dai ya fassara maka, ba abin da bai gane ba. Ba abin da bai gane ba. Saboda me? Saboda ya koya. Ashe kaga ilmantar da ɗan adam yadda zai koyi yarurruka, shi ma wani ilimi ne. Don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana gori a nan da cewa ya halicce mu halitta irin wadda muke gadara da ita. Akwai masu tafiya suna doddofa da ƙafa huɗu, akwai masu jan ciki, fa minhum man yamshi ala rijlaini, mu kenan. Duk halittu mu da ke tafiya da ƙafa biyu. Shi ahsani taqwim din, tsaye kake kyam. Kuma abin mamaki, ƙafa biyu gare ka, amma kana gudu, kana tafiya, kuma baka faɗuwa. Hikimar Ubangiji kenan.
Dabba mai ƙafa huɗu tana iya tashi ta ɗan tafiya, amma ba za ta iya dogewa ba. Komi gudun barewa, inda za a ce ta tashi ta yi gudu da ƙafa biyu, cin bata za a yi. Amma kai kuma sai kai gudun fanfalaki. Lafiya lau. Sannan sai mana guri da cewa ya karantar da mu albayan, amma kuma duk waɗannan gaba ɗaya da halittar mu da koya mana bayani, to gaba da su shine karantar da mu alƙur'ani. Saboda alƙur'ani shine rayuwa. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Duk rayuwar da babu ƙur'ani tare da ita, zaka ga karkatacciyar rayuwa ce. Da haka duk yadda ci gaba ya zo ma Turawa da waɗanda ba Turawa ba, duk yadda ilimin zamani ya zo, ya alamuna zahiran min alhayatid duniya, duk yadda jin daɗi da ni'ima suka zo, duk yadda aka yi ƙage-ƙage da ƙere-ƙere, duk yadda fasaha ta inganta, to in babu alƙur'ani a rayuwa akwai tawaya a cikinta. Yanzu kai da Allah ya yi ma imani ya baka ƙur'ani, inda za ka je wani ƙasashe da suka ci gaba, za ka ji kana zaune kama akan ƙaya. Akwai ni'imar duniya. Rana ma ba za ka san an yi ta ba saboda ni'imar da kake cikinta. Ko ina cikin sanyi kake kuma ba ɗauke wuta. Amma duk da haka za ka ji babu natsuwa tattare da rayuwarta. Sannan babu adalci. Domin ɗan adam bai isa ya koya ma kansa yadda zai adalci ba. Allah da ya yi ɗan adam shi ya koya masa yadda zai adalci. Za su yi gadara da haƙƙin ɗan adam, amma in ka bincika za ka iska sun fi kowa take haƙƙin ɗan adam. Don haka nan gaba kaɗan za mu ji Allah ya magana almizan. A lokacin da kake ƙoƙarin sai ka ba wani haƙƙi, to wajibi ne ka kalli haƙƙin sauran mutane. Misali a ce mace ai jikinta ne, ikonta ne, don haka in ta fita tsirara ba ruwan kowa, wannan haƙƙinta ne. To ina haƙƙin masu kallonta, wanda su ko za ta zaburan musu da wata sha'awa wadda Allah ya halitta a cikin jikinsu, wadda a dalilin ta umarni ta suturce jikinta. Kaga shi cewa ta suturce jikinta ba ke ta haƙƙinta ba ne, bil'aks tsare haƙƙin waɗanda suke kallonta ne wanda zai jawo su ko suke ta haƙƙinta. Da za a ba mace dama ta tafi yadda ta ga dama, akwai inda za ta faɗa wasu 'yan iska ba za su iya ƙyale ta ba, za su yi ta'addanci a kanta. Waye jawo? Ita ta jawo. Don haka cewa da aka yi ta yi lulluɓi, an kare haƙƙinta ne cikin kariyar haƙƙin masu kallonta. Wani ya ce, don me ma za a wajabta mana yin sallah? Don me za a shiga 'yancin mu? Jiya nake ganin wani yana labarta yadda ya tattauna da wani mulhidi wanda ke rai wai bai yarda da Allah ba. Kusa duk mai faɗi wannan ga fatar baki yake faɗa, a zuciyarsa ƙarya yake. Wai shi don me za a hana mu abin da muke so? Don me za a hana namiji haɗu da matar da yake so su yi zina, alhalin kowane su gangan jikinsa ne? Don me za a yi masa hukuma? Sai ce idan yaron ka ya bacci ya ƙi zuwa makaranta, kana punishing ɗinsa ko baka? Ya ce eh ina iya ce domin mai amfaninsa ne. Ya ce to su ma don amfanin kansu ake musu hukuma akan wannan. Da haka akwai almizan wanda yanzu yanzu Allah zai magana kansa. Tabaraka wa ta'ala ya ce ash-shamsu wal qamaru bi husban. Rana da wata suna tafiya ne bisa ga lissafi. Da wannan lissafin ne yasa muke gane yanzu la'asar ta yi, an jima rana ta faɗi, alfijir ya keto, juma'a ta zagayo, wata ya cika, mace mai ciki an san saura lokaci kaza ta haihu. Kun gane ko? Da shi muke lissafin awa, mu yi lissafin minti, mu yi lissafin sakan, a yi na sati, a yi na wata, a yi na shekara. Sai a ce yau shekara 16 da kafa wannan masallaci. Sai a gano yaro yanzu ya shekara 7, ya kamata a masa kaciya. Ya yi 21, ya isa aure. Don haka lissafin don ya amfane mu. Kenan gudun rana ana lissafi da shi, gudun wata ma ana lissafi da shi. Ko ba haka ba? Don haka muke da kalanda biyu, da kamariya da shamsiya. Wannan shamsiya mun fi riƙa ta ga Kiristoci saboda duk sun mamaye Ana kiranta Gregorian go? Amma lissafinta lissafi ne na Allah. Haka shi ma wata lissafi ne iri biyu Allah ya bamu. Inda za ka gane ana la'akari da kowane lissafin, littafan Allah da suka gabata da tabaraka ta layin maganan Ashabul Kahfi, abinda ya ce sun shekara 300 suna bacci. Amma Alƙur'ani sai ce wazdadu tis'a, walabisu fi kafihim 300 sinin wazdadu tis'a. Sun yi bacci na shekara 300, sun ƙara tara. Taran nan shine alfariq, shine difference tsakanin Gregorian calendar da lunar calendar. Saboda kowace shekara 100 ana samun shekara 3. Duk mutumin da ya lissafa maka a shekarun boko ya shekara 100 cif, in ka duba shekarunsu 103. Kagan ka samu 300, ka samu nawa? 309. Don haka duk saurayi ko matashi ɗan shekara 33 ga turanci ko ga lissahin boko, ga lissahin musulunci shekarunsa 34. Kaga duka biyu ana aiki da su. In fact, kowace tana da nata tasiri ga rayuwa, amma tasirin lissafin rana ya fi tasirin lissafin wata ga al'amuran da ke gudana. Misali, da gudun rana ake gane wani wata za a yi ɗari, wani wata za a yi zafi, wani wata za a yi boda, buda ake ce mata ba? Buda. Hazo, mu ce hazo, yadda kana za su gane. Wani wata za a yi ruwan sama. Shi yasa Bahaushe ke cewa watan bakwai makarar rani, domin da na takwas ya shigo, damina ta shigo. Kuma wannan tun da Allah ya halitti sama da ƙasa. Iyaka akwai ɗan bambanci na wasu wurare, amma dai lokutan ruwan sama sanannu ne, lokutan ɗari sanannu ne, lokutan bazara sanannu ne. Da wani lissafi, da lissafin gudun rana. So in muka ce za mu fayyace wannan, za mu koma kimiyya, wanda ba manufa ce ta Alƙur'ani ba, sai dai gwargwadon abin da akwai buƙatarsa. Amma yana da kyau musulmi ya san cewa waɗannan abubuwa halittun Allah ne da ya tsara su don amfanin mu. Da haka Allah ce wa ash-shamsu wal qamaru bi husban wan najmu wash shajaru yasjudan. An-najmu wash shajar malamai na da fassara biyu gare su. Ash-shajar shine icce mai tsayi ko wanda yake da me ba sayu ba, yake da ba rahu ba, shi asalin bishiyar ya sunanta wanda ke da icce shikenan. To shine ashajar. Annajm shine wanda ke tahiya ƙasa, kaman wake, kaman rogo, kaman doya. Sai Allah ce dukkan su suna sujuda, da icce mai tsayi da wanda aka kwanci, duk sujuda suke ga Allah. Ya suke sujuda ga Allah? Allah kaɗai ya sani. Suna tasbihi, suna sujuda. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbih. Ba wani abu face da tasbihi da godiyar Ubangiji, sai dai ku ba ku ji, ba ku ganewa. La tafqahun, ba ku gane sada suke tasbihi. A lokacin da ka shiga cikin ɗaki kana sallah, kana nan kana subhana rabbiyal a'la, bangon da ke gaban ka yana tasbihi, ƙasar da kake ƙarƙashin ta tana tasbihi, kafet ɗin da ka shimfiɗa tana tasbihi, fitilar lantarki da ka kuda tana tasbihi, in ma ka kashe tana tasbihi, rediyo wannan da ke gabanka da handset, komai yana tasbihi. Sai Allah ce walakin la tafqahuna tasbiha. Fassara ta biyu, wan najmu wash shajaru yasjudan. An najm shine wancan tauraro na sama. Haka jinsin taurari suna sujuda ga Allah. Muna ganin su su kullo daga nan ku sauka nan. Idan aka ce najm, manya da ƙanana suna shiga a ciki. Don haka har wata yana shiga a ciki, har rana tana shiga a ciki, duniyoyi suna shiga a ciki. To tafiyar da suke daga wani waje zuwa wani waje da gudun da suke tsakanin junansu, wani ya ratsa tsakiyar wani ya fita, kaman ka jefa sulalla ko zobba, wani ya sarke da wani, kuma kowane zai fita a lokacinsa. Wannan shine sujudar Allah wa. Ko dai akwai wata sujuda da suke? Eh, lalle suna sujuda. Allah ya ce suna sujuda ga wa? Ga mahaliccinsu. Was samaa rafa'aha, ita kuma sabba Allah daga ta yi. Haka in kana son ganin ta sai ka daga kai.
Wa kullu ma alaka sama, duk abin da yake sama da kai sama ne. Don haka daga giragizai sama ke farawa, daga abin da ke saman kanka ma. Kaga giragizai suna ɗaukar ruwa suna yawo ko sai su zubo mana sama da su. Babu sama, akwai sama. Da jirgi ya tashi cikin minti 3 ya wuce giragizai. In ya tai can sama kuma yana koma gamuwa da wasu, amma duk dai da ya kutsawa tsakiyar su yadda ka san ana ratsa dala auduga ya wuce, kuma ba abin da zai same shi. Shi yasa in ya sauko ko ba ruwa sai kaga jikinsa da ruwa, saboda shi ya ratsa inda tankin ruwan yake. Ko ku zo ga gari ana tsananin ruwa mai ƙarfi, a ce jirgi bai iya sauka saboda ruwa akai. Kadiba kai baka ga ruwan ba, ruwan na can ƙasa ana yi, kuma daga sama ruwan yake, amma kai kana saman wannan saman. A wannan saman taka akwai wata sama inda can mala'iku suke. A saman samai akwai al'arshi inda can Allah yake. Don haka was sama'a rafa'aha, Allah ya ɗaga sama. Wa wada al-mizan, ya sanya mizani. Yace Allah ta taghaw fil mizan, kar ku faifaye ga mizani. Wa aqimul wazna bil qist, ku tsaida awo da adalci. Wala tukhsirul mizan, kada ku tauye mizani. Sau nawa Allah ya faɗi mizani a wannan wurin? Sau uku, kuma kowane ma'anarsa daban. Wa wada al mizan ay wa wada al adla. Allah ya sanya adalci, ya saukar da adalci, ya ce ai adalci shine mizan a nan. Ya ɗaga sama, ya saukar da adalci a ƙasa. Allah ta taghaw fil mizan, ya ce kada ku faifaye wajen awo, fil wazni, wajen aunawa. In kun yi awo ku yi da adalci. Wa aqimul wazna bil qist, ku tsayar da awo da adalci. Wala tukhsirul mizan, a nan ai al mawzun, kada ku tauye abin da aka auna. Kun gane? Al mizan na farko yana nufin al adl, wanda ya ƙunshi shi kansa sikeli. Al mizan na biyu yana nufin awon shi amaliya, aikin awo din. Na uku kuma yana nufin abin da aka auna. Me Allah tabaraka ta'ala ke ce mana a nan? Yana ce mana da adalci ya zaunar da ƙasa, da adalci ya daga sama. Saboda haka rayuwa mai daɗi tana ƙarƙashin adalci. Adalci a magana, adalci a aiki, adalci a hukunci. Akwai adalci ga kanka, akwai adalci ga waninka, akwai adalci ga Ubangijinka. Adalci ga kanka, yanzu ka ce za ka bar rayuwarka da yunwa wata guda baka ci abinci, kana yajin cin abinci. Ka yi maranka adalci? Kana jin kishirwa ka ce ni ba zan sha ruwa ba, zai ta zama da kishirwa, kuma kai ba mai azumi ba. Ka yi rayuwarka adalci? To ka yi da azumi sai ka ce lokacin shan ruwa ya sai ka ce ni ba zan ba rayuwar ba azabta ta nake, ba zan sha ruwa ba. Ka yi mata adalci? Ka ce kai ba za ka yi aure ba, jin daɗin aure ka ƙiya ba ka so. Ka yi rayuwarka adalci? Ka ce ka daina bacci, kai sallah kawai za ka yi ta yi. Ka yi rayuwarka adalci? Ka ɗora rayuwarka akan ɓarna wadda rayuwar za ta lalace ko a duniya ko kuma azabta ta a lahira. Ka yi rayuwarka adalci? Kenan adalci yana farawa daga wa? Charity begins at home. Adalci yana farawa ne daga kanka kai, ka yi ma kanka adalci. Wani lokaci duk da maganar da za ka furta ce anyawa ne, ka yi ma kanka adalci. To sannan ka yi ma abokin zamanka adalci. Wannan kuma yana farawa daga iyali, su suka fi kowa kusa da kai, kai musu adalci. Adalci ga matarka shine ka bata haƙoƙinta. Adalci ga 'ya'yanka shine ka ba su haƙoƙin da Allah ya ɗora maka kansu. Akwai adalci ga abokan hulɗa na zamantakewa ta gida, na ofis, duk da masallaci kuka zauna akwai adalci. Wani zai maye wuri gaba ɗaya ya matse ka can ga bango, ka takura ka wahala, kaga bai maka adalci. Sannan Allah ce wa idza qultum fa'dilu. In magana ta kama ita ma ku yi adalci.
Kuma ku yi adalci ga masoyi da maki. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wal arda wada'aha lil anam. Ita kuma ƙasa Allah ya shimfiɗa ta, ya aza ta domin talikai. Eh, ba karanta shi ba, bismillah.
والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wal arda wada'aha lil anam. Ƙasa Allah ya shimfiɗa ta domin talikai. In ka ce talikai, kowa ya shiga ciki har da mala'iku. To akwai mala'iku a nan ƙasa? Eh, akwai mala'iku a ƙasa. Sama ne muhallinsu, amma suna zuwa. Yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar. Kullum sai mala'iku sun sauko da safe, sun tafi da yamma wasu su taho. Da la'asar suke canjin aiki, da asuba. Lokacin da muke gama asuba, sannan mala'ikun yini za su sauko. Ko da za su zo muna sallah, sai su kama aiki ga waɗancan, su ce ma Allah mun baro su suna sallah. Waɗannan su kuma su isko muna sallah kuma muna la'asar za su tafiya, waɗancan kuma su zo sai su ce Ubangiji kuma mun baro su suna sallah. Ubangiji yana kuri da ɗan adam, yana ji da ɗan adam, yana gwada mala'iku kun gama su bauta. Alhalin su la yasu ba wannan ba. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Dare da rana tasbih suke, ba sa gajiya. Amma tare da haka namu Allah yake musu kori da shi. Idan muka yi tsayin Arfa, Allah zai ce mala'iku su sauko su ga me muke yi. Suna nan suna neman fallaka, ce to ku shaida na ba su. Suna neman rahama kai ce na ji kansu. Suna neman gafara kai ce na yafe musu. Da kansu za su ce to amma fa cikin su akwai wanda ba abin da ya kawo su ba kenan. Sai Allah ya ce humul qawmu la yashqa bihim jalis. Ai duk wanda a tare da su zai samu albarkarsu. To mala'iku sama an muhallin su, amma suna saukowa. Don haka su ma ƙasas tana amfanin su. To sauran halittu da suke ƙasa gaba ɗaya tamu ce. Kaga sai Allah ta'ala ya shimfiɗa ta yadda za mu amfana da ita. Ya yi ta da ƙwari, ba ta rusgawa. Don haka za mu iya gina gidaje, za mu iya tituna, mu fidda gadoji inda ruwa za su wuce ƙarƙashi, ko ba haka ba? Sannan kuma za mu yi shuka, mu yi noma, mu dasa itatuwa, mu samu inuwa. Duk abin da muke so bisa ƙasar nan muke yi, kuma tamu ce don mu Allah ya ta. Fiha fakihatun wan nakhlu zatul akmam. A cikin ƙasar ake samun fakiha, abincin marmari, wanda ya nuna kenan shi ke ba da lafiya ga jiki. Shi yasa Allah ya fara da shi. Inda za ka rayu akan 'ya'yan marmari, ya zama kai daga su apple sai ayaba sai gwadda sai kankana da sauransu, jikinka zai yi lafiya sosai, saboda sun fi komai amfani. Wan nakhlu zatul akmam. Sai Allah ya ce da 'ya'yan dabino waɗanda suke da kwasfa ko kwalfa. Annakhl dangin dabino wanda yana da yawa, iri-iri ne, kuma yana da albarka. Shi yasa da suka ce inna min ash-shajari shajaratan mithluha mithlul mu'min. Iccin dabino saboda amfanin sa manzo Allah ya kwatanta shi da mu'mini, ko yaushe ɗauke ki da albarka. Sai ce wal habbu dhul asfi war raihan, da ƙwaya wadda take dunkule, tana da al'asf, tana da malafa, tana da ƙwalfa, kaman gyaɗa, kaga sai ka ɓare ta ko? Kaman gero sai an sussuke, kaman masara, kamar shinkafa da sauransu. Kaga sai Allah ya jinkirta saboda me? Duk da ke jiki na buƙatar su, amma amfanin su bai kai wancan ba. To kaga jiki abubuwa daban-daban yake buƙata, amma abinda suke ɗauke da shi wannan galibi carbohydrate ne. Wancan su suke ɗauke da vitamins. Akwai protein, sai an haɗa da shi.
Don haka sai Allah ya ce war raihan, da duk dangogin jin daɗi na duniya. Sai amfani da kalmar raihan wadda tana nuna ƙanshi. Don haka masu malamai suka ce anan turare yake nufi. A'a, yana nufi abubuwa masu daɗi, masu ni'ima. Kamar nama misali, ai yana ciki. Duk wanda aka haramta ba cin nama, ai haramta masa jin daɗi ko? Wani kuma sai a ce to an yadda ka ci nama, amma banda jan nama, ana banda naman raƙumi, banda na shanu, banda na tumaki, banda na awaki. Sai ce in ka zo ga na kaji ka cire fatar, to ai nan daɗin yake. Amma yadda ka ci kifi, to wani har kifin ma ba yadda ya ci ba, sai a ce lafiyarsa ba ta ɗauka. Kaga wannan ya rabu da ni'ima. To amfani da kalmar raihan da Allah ya sai ya nuna cewa ƙanshi na cikin ni'imomin duniya. Don haka tsaftataccen mutum, nagartaccen mutum, koyo shi zaka akwai ƙanshi tare da shi. Kasawa ce a ce da safe bayan jikinka ya furzo dattinsa a ce za ka fita gida ba ka yi wanka ba, ko a ce rigar da ka kwana da ka yi ni da ita jiya, ko ka kwana da ita a jikinka, kuma yau da ita za ka fita, domin wani nau'i jinsi na dattin jikinka ya riga ya laƙu da ita. To don haka yin wanka kullum ɗabi'a ce mai kyau. Idan ka kasa, to yin sa a sati wajibi ne, wajibi ne, dole ne. Ka san da Laraba da Turawa fa ba su kai yawan wankan mu ba. So su a Tura akwai wanda yana kwana 20 bai wanka ba, kuskure ma kawai ke ya sa roll on, ya ɗan feffesa wannan, ɗan ɗauki abin nan ya goggoge. Wankan bazawara kenan. Gaye ko? To musulunci yana koya mana da tsafta da ado da ƙamshi, saboda they are natural. Da su Allah ya halicce mu, da son su Allah ya halicce mu. Duk mutum da kaga ƙanshi bai burge shi, to bai kan ɗabi'a, yana da matsala, bai da lafiya ne. Duk mutumin da baya sha'awar ƙanshi baya da lafiya. Amma ƙanshin sai Allah ya shi kala kala. Da ka turare nau'i nau'i ne. Na wani in ka ji shi dole kai sha'awarsa, na wani kuma za ka ji ya yi maka ƙarfi, yana ma ya sa ka ciwon kai, haddin kana ɗan iskoka tare da kai wanda ba su son shi. Muradi dai shine duk tsaftataccen mutum, nagartaccen mutum ya kamata yana ta'amuli da ƙanshi. Akwai naka turare, akwai na iyalinka. In kana da hali ya zan kana da kala biyu, akwai na jiki, akwai na tufafi. In baka da hali, shi na jiki baya da tsada, shine mai sauƙi. Domin sai ka samu shantame mai kwalaba irin wannan da ake fesawa, ya sunanta? Body spray din. Ina so in ba da misali da wasu da aka sani, sai ka suke duk girmanta 2000 take. Shuwa misali, wadda in dai ba faifayewa kake yi ba, sai kai kwana 30 kada amfani da ita. Kullum ka sha da safe, ka sa lokacin kwantawa. In ma mai dawowa gida kake da rana, kai wanka kuma ka koma sawa, still za ta yi sati 4. Kaga a sati ₦500, ina laifi? To in mai hali kake, banda ita kuma ka sayi na tufa. Shi ko duk tufan da ka wanke sai ka koma sa. Amma in turaren ƙwarai ne ka sa a riga, to zai iya har zuwa lokacin da za a wanke ta. In kuma ƙarami ne wanda iska ke ɗaukewa, don ka sa da safe da yamma kuma ka koma sawa. Kowa da gwargwadonsa. Za ka turare daga na ₦500 har na 500,000 akwai. Wai ya taɓa aiko min da kyautar turare, ya ce shi ma surukinsa ya bashi, mijin ɗiyarsa. To amma da ya duba kuɗin turaren daga ƙasar da aka sau shi, sai ji ya yi girma ga shi ya fesa shi. Zaka sai ce sai na dibi mutum mai daraja gare ni kai, cewa da ni kenan, sai ya bani shi. Ni ma da na duba na ga wannan kuɗin, ni ma sai na yadda yi. Allah ban sa shi ba, wani mai daraja na bashi. Ni ce gashi nan, kai ma kaji kaji yadda aka yi, ni ma na baka. Shi ban sai yadda ya da shi. Turaren yana kyauta zato in an buga kuɗinsa ba zai kasa 750,000 ba a yanzu. Kuma ba wani girma ne da shi ba, kwalabarsa ba ta wuce tsayin yatsa, amma yana da ƙanshi mai daɗin gaske. Akwai turarukan da suka fi haka. Wani abokina ya taɓa siyan wani turare a Ingila, sai aka ce masa shine yake sa maka Ka'aba.
Da na ji kuɗinsa sai da nema mamaki. To gwargwadon ƙarfinka gwargwadon shagalinka, in dai turare ne. Iya kuɗinka iya shagalinka. Akwai designers ko? Kafin na daina amfani da turaren Faransa ko na nawa ina siya. Amma yanzu na koma ma Arabian, ba su da tsada. Su ko ba su da biyan buƙatar da ake so. Amma na haƙura da Faransa tun da baƙiyan manzon Allah ne. In dai da kuɗi na zan siya, wallahi na daida ba na siya. Amma a da in don turare na dala 250, 300 duk kwalba guda ina iya siya. In ka buga suna da yawa. Amma yanzu Arabian za ka samu na dala 60, dala 70, dala ƙasa da haka, sama da haka. Ba su da tsada, amma dai gaskiya ba su kai ƙarfin waɗancan ba. Amma duk ƙarfinsu mun bar su tun da na maƙiyan masoyinmu ne. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. To da wanne ne cikin ni'imomin Ubangijinku kuke ƙaryatawa? Kaga tunda aka fara maganan Ar-Rahman allama al-Qur'an ni'ima ce, khalaqal insan ni'ima ce, allamahu al-bayan ni'ima ce, ash-shamsu wal qamaru bi husban ni'ima ce, wa wada'a al-mizan ni'ima ce, wal arda wada'aha lil anam ni'ima ce, fiha fakihatun wan nakhlu dhatu al-akmam wal habbu dhul asfi war rayhan duka ni'ima ce. To wacce ce cikin ni'imomin Allah kuke butulcewa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce lokacin da ya karanta ma aljannu wannan aya, wannan sura, duk inda ya zo fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban, sai su ce la bi shay'in min ni'ami rabbina nukazzib falakal hamd. Babu ni'ima guda ta Ubangijinmu da muke karyatawa, godiya ta tabbata gare ka ya Allah. Don haka mun fi su cancanta mu ma mu riƙa faɗin haka. Khalaqal insan.
خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Allah ya halicci ɗan adam daga busasshiyar ƙasa mai kama da kasko. Kasko ƙasa ce wadda ake ƙonawa ko? In ka ƙwanƙwasa me zaka ji? Haka ne ko? Za ta yi amo. To kalmar salsal an ɗauko ta ne daga salsala. Salsala. In ka ƙwanƙwasa abu wannan sautin da zai fitar, shi ake ce salsala. Akwai jaljala. Wani lokaci daga amon ake fidda su, wato ainihin sunan sautin. Don haka Allah ya halicci kakanmu Adamu daga me? Daga busasshiyar ƙasa kamar wadda aka ƙona. Wa khalaqal janna min marijin min nar. Su kuma aljanu, shaidanu, Allah ya halicci kakansu daga wato dunkulalliyar wuta ko kuma cuɗanyar wuta, wuta wadda Allah tabaraka ta'ala ya cuɗanya ta. Kenan da mu jinsin mutane da jinsin aljannu wanne ne fi daraja? Kwatanta ƙasa da yadda take da natsuwa da sauƙin lamari da kwantawa da amfani, ka kwatanta ta da wuta yadda take da girman kai da tashi da hauhawa da ɓarna, wa ya fi wani? To amma shi Iblisu ɗan Lisu bai gane wannan ba, sai ce ana khairun minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Ubangiji ka ce ma Adamu sujuda ka manta ne? Ni ba daga wuta kai ne, shi daga ƙasa, don haka ana khairun minhu, ni na fi shi. Allah ko baka sani ba ne? La ilaha illa. Ah, to zai sanar da Allah ne? Ana khairun minhu, ya zaka ce masa sujuda alhalin na fi shi? To jinsin ya fi jinsin aljannu. Don haka sai Allah ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Da wanne ne cikin dangogin ni'imomin Ubangijinku kuke karyatawa? To kuma a nan kowane muna da nashi amfani. Domin yanzu da babu wuta gaba ɗaya a duniya, akwai abubuwan da rayuwa ba za ta yi daɗi da su ba. Misali, gero in babu wuta duk yadda aka yi sai dai a dama a sha, amma ba za a tuƙa ba. Nama a yi cin ɗanye?
To kaga tun dai mutum ba mage kake ba, ai ba za ka ci ɗanyen nama ko naman daji. To kaga wuta tana da nata amfani, sannan kuma tana da haske, sai dai tana ƙuna. Har yau tana da nata amfani. Don haka sai Allah ce da ku mutane da ku aljannu, fa bi ayyi ala'i rabbikuma, ku biyu mutane da aljannu, wanne ne cikin ni'imomin Ubangijinku tukazzibani kuke karyatawa? Rabbul mashriqaini.
رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini shine ubangijin mafitar rana guda biyu da mafaɗar rana guda biyu. Mafitan rana guda biyu da mafaɗan rana guda biyu. Kaga wani wuri ya ce rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa hu. Mafitan rana da mafaɗan rana. Nan ya ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini. Bibbiyu. A wani wuri ya ce rabbul mashariqi fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi. Maɓullan rana da mafaɗan rana. To ya za mu haɗa su? Kowanne da ma'anarsa. Kowanne da ma'anarsa. Da Allah ya ce rabbul mashriq wal maghrib yana nufin nahiya. Da'iman da gabas take fitowa. Da'ima a yamma take faɗuwa, don haka mafitar ta guda ce, mafaɗar ta guda ce. Haka ne ko ba haka ba? Da ya ce mashriqaini wa maghribaini, inda rana ke fita lokacin ɗari daban, inda take fita lokacin bazara daban. Inda take faɗuwa daban, inda take faɗuwa daban. Kaga kenan tana da mashriqaini, tana da maghribaini. To da ya ce rabbul mashariq wal magharibi, inda rana ta fito jiya Lahadi ba nan ta fito ba yau Litinin. Kun ba nan za ta fito ba gobe Talata, har shekara ta zagayo. Kuma wannan abin ban mamaki shine fara'ina shekara sama da 5,000 da suka wuce suna da wannan calculation. Don haka suna da tagogi 12 a cikin pyramids, wanda kowane wata ta taga ɗaya rana take fitowa, ta taga ɗaya take fita, take faɗuwa. To a cikin wannan tagar kwana kowane da kwana 30 ko 31. Wannan ya nuna kenan kullum rana da inda take fitowa, kuma kullum da inda take faɗuwa. Amma dai dukansu ai gabas ne ko? Nan kuma dukansu yamma ne. To kaga nan sai Allah ce rabbul mashariqi wal magharibi. Wannan ilimi wa ya sanar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi? Ilimi ne na zamani wanda a da ba ya sanar. Amma an yi lokacin da aka san shi, shine zamanin fara'ina. Suna da wannan lissafin. To da wannan ne za a iya calculation sai a fitar da khusuf da kusuf. In ana dubin tafiyar rana da tafiyar wata, za a ce lokaci kaza za su yi daidai da juna, wannan na saman wannan, wannan zai rufe hasken wannan. Lissafi ne. Don haka nan gaba in za a yi kusufi ko kusufi, za a sanar tun ko shekara nawa. Nan da shekara 1000 ma ana iya calculation ko kusufi nawa za a yi, ko kusufi nawa za a yi. Kaga mun koma ma ash-shamsu wal qamaru bi husban. Saboda da wannan tafiyar ne suke daidaita, za a cimma lokacin da za su daidaita. In suka daidaita, suka sa rana tsakani, ko kuma rana ta yi ƙasan su su duka, ta yi saman suka yi su duka, to shi kenan sai a samu kuso. Sai zan rana, hasken rana ya rufe na wata, ko hasken wata ya rufe na rana. Kuma kowanne akwai kwanukan da sandan ne yake yiwa. Shi na wata bai yiwa sai cikin lokutan da yake kammalalle, 13, 14, 15. Sannan ɗaya ke na wata. Na rana kuma sai ƙarshe ƙarshen wata ake yinsa. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Da wanne ne cikin dangogin ni'imomin Ubangijin ku kuke ƙaryatawa? Alhamdulillah. Yahdikum Allah yuslih balakum. Maraj al-bahrain.
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Maraj al-bahrain yaltaqiyan.
Allah ya koro tekuna biyu suna haɗuwa, amma kuma bainahuma barzakhun, akwai shamaki tsakaninsu, la yabghiyani, ba su tsallaka ma juna. Baharan su ne hadha azbun furatun wa hadha milhun ujaj. Ruwan da kake ɗiba ka sha lafiya lau, ruwan teku ne, ruwan gulbi ne, amma lafiya lau, ɗanɗanonsu abin sha ne, sa'igul lisharibin. Akwai ruwan teku wanda yake da gishiri wanda bai ɗanɗanuwa, wanda inda za a tilasta ka ka sha wani quantity nasa, cikin kama zai iya samun matsala, za ka ma iya mutuwa. Kowanne akwai a duniya, amma baka taɓa jin wannan ya gangara ya cimma wancan ba. Abin menene bainahuma barzakhun? Ƙasar da ke tsakaninsu. Yanzu tsakanin tekun Kwara da na Benue ba akwai ƙasa inda har ake wucewa da motoci ba? To amma wannan baya tsallakewa ya shiga cikin wannan. Kowane da amfaninsa. Shi wannan mai gishiri shine dabbobin ruwa ke iya rayuwa a cikinsa. Ai kaga ba su cin ciyawa ko ba su cin na abin nan, abubuwan da suke kan sama, kan tudu, amma can ƙarƙashin ƙasa wannan ruwan shine abincinsu da kuma me da ƴan uwansu, junansu, naman kifayen da ke ciki. To kaga ashe ni'imomin Allah da ke cikin teku da me suke rayuwa? Da wannan ruwan gishirin. Kuma a ciki ne ake samun gwalagwalai, wato masu daraja, kamar lu'lu'i da murjani. A ciki ake samun abubuwa masu tsananin tsada. Yanzu akwai sun da in mutum ya yi shi ya samu sa'a, ya ɗebo wasu ƙwayoyi ‘ya'yan lu'lu'i daidai cikon hannu, to daga nan ya zan biliyoniya. Suna rayuwa ne a cikin me? Teku mai gishiri. To akwai gulabe irin wannan namu da muke gano da su kuma ba su da gishiri, ruwan su ɗebowa kawai za ka yi gida a sha, a yi wanka, a ba dabbobi. To shi ne Allah ce marajal bahrain, ai arsalal bahrain. Allah ya aiko gulabe biyu, yaltaqiyani, suna haɗuwa, bainahuma barzakhun, amma akwai shamaki tsakaninsu, la yabghiyan, ba su tsallaka juna. Wasu malamai suka ce a'a, anan fa Allah yana maganan teku guda ne wanda ya haɗa abu biyu. Samansa ruwa ne mai gishiri, can ƙasansa ruwa ne mai daɗi lafiyayye. Akwai wani malami Balarabe da naga yana bidiyo a Indonesia, ya kai ziyara. Rijiya ce, rijiya dai rijiya, kuma a cikin teku. Nan in ka sa hannu ka ɗibi ruwa, ruwan gishiri ne, ba ka iya kurɓawa, ba ka iya shanye. Nan kuma za ka sa kofi ka ɗebo ka sha, sai ka ƙoshi lafiya. Rijiya a cikin teku. To wannan rijiyar ta kai can ƙasa inda wancan ruwan. To ya aka yi ruwa mai daɗi ga ruwa mara daɗi mai gishiri a samansa, ko suna rayuwa lokaci guda? Da ikon Allah. Daga bisani ma sai ka ce an ga wani teku wanda shi iri biyu ne, damansa mai gishiri, hagunsa mara gishiri. Suna tafiya tare, wannan ba shiga cikin wannan, wannan ba shiga cikin wannan. Amma kaga duk tekunan da aka sani, Red Sea, Blue Sea, Mediterranean, duk masu gishiri ne, ko ba haka ba? Prof, akwai wani wuri inda aka san inda suka haɗu? Eh, inda aka san wai ga mai gishiri ga mai ruwa lafiya lafiya. Sai ku tambayi Malam Bashir ɗan fili, shine malamin kimiyya. Anan ilimin sa yake da amfani. To amma malaman tafsiri abin da suke cewa, ko dai wani na saman wani, ko kuma ana maganan ga gulabe ga tekuna, kuma akwai ƙasa tudu mai yawa tsakaninsu, babu abin da zai hana gulbi ya malalo sai ikon Allah. Yanzu wannan gulbin na Sokoto, wannan na hanyar Dundaye, me ake kiransa? Gulbin Kwalkwalawa, ko kuma can na gadar Zalzalu wanda ya kware. Me zai hana ya shigo cikin gari da Allah ya so? Babu abin da zai hana. To amma bainahuma barzakhun, Allah ya sa wani shamaki wanda shi ya san shi, wanda bai bari su yi ɗagawa.
Yakhruju minhum al-lu'lu' wal marjan. Allah ce daga cikin su lu'lu'i da murjani ke fita. To masana kimiyya sai suna ce ai lu'lu'i da marjani a da gishiri kawai yake fita. To amma anan Allah ta'ala nuna ce a kowanne yana iya fita, ko kuma rinjayarwa ne, kamar da za a ce al'umaran, a ce alqamaran. Don haka a ɗaya daga cikin su yakhruju min ahadihima al-lu'lu' wal marjan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban? Da wanne ne cikin ni'imomin ubangijin ku kuke karyatawa? Walahul jawaril munsha'at.
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Walahul jawari, Allah shi yake da jirage masu gudu, jam'u jariya, almunsha'at, waɗanda aka ƙaga su fil bahari, cikin tekuna, jiragen ruwa manya, kal a'lam, kai ka ce manyan duwatsu ne ka hango su daga nesa. Allah ya ba su ikon duk nauyinsu su yi tafiya akan ruwa ba su nutse ba. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban? Da wanne ne cikin ni'imomin ubangijin ku kuke karyatawa? Jiragen nan suke ɗaukar arziki, ba domin su ba duniya ko ina za a zama ƙauye, domin ko ina ana rayuwa ne da arzikin wasu gurare. Abinda muke da shi mu kai wani wuri, abinda ba mu da shi a kawo mana. Haka ne ko ba haka? Don haka yanzu misali ka ɗauki masallacin nan, ilahirin abin da aka gina shi da shi, in ka cire siminti, odarsa aka yi daga wasu wurare. Shi kansa simintin sai da aka kawo kayan alatu, kayan aiki daga ƙasashen waje aka tono shi, aka kawo wasu injina da aka ƙero wasu ƙasashe aka tace shi. Kaga shi albarkatun ruwa manya ne ga rayuwarmu. Zaka sai Allah ce to da wanne ne kuke karyatawa shi nemomin ubangijin? Kullu man alaiha.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Kullu man alaiha fan, duk wanda a bisa ƙasa zai kare. La ilaha illallah. Saboda haka zaka mutu, aljanu su mutu, itatuwa su mutu, kai duk da duwatsu, dabbobi, itatuwa, ko sai an yi lokacin da kowa babu. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan juruzan. Komai sai ya gushe in ba Allah ba. Wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha 'iwajan wala amta. Duk da duwatsu sai Allah ya kawar da su. Babu abin da Allah ya halitta wanda ba zai kare ba. Wa yabqa wajhu rabbik, sai fuskar ubangijinka za ta tsaya. Ubangijinka zai tsaya, sai a kawo fuskarsa saboda ita ce mafi darajar zatinsa, zul jalali wal ikram. Don haka sifan ma zaka ga ba ta rabbika bace, ta wajhu ce. Domin da ta rabbika ce zai zama wajhu rabbika zil, ko ba haka ba? Zil, sai ka ce zul jalali wajhu. To ba ta sifa ya nuna lalle Allah yana da fuska irin taka, a irin tasa dai. Shi kan laisa kamithlihi shay. Ba yabqa wajhu rabbik, ubangijinka shi dai zai rage. Lokacin ne zai yi kira, ce ainal muluk, liman mulku al-yawm. Ai ba mai bada ansar lokacin, babu shi, ko Jibrilu babu shi wannan lokacin, kowa ya tafi. Liman mulku al-yawm, ai tsit, ba mai bada amsa. Shi da kansa zai amsa maka, sai ce lillahi al-wahid al-qahhar, zul jalali wal ikram. Shine ma'abuci daraja da cancantarta. Haka duk wani girma na Allah ne. Duk ɗan adam mai ƙarewa ne, duk rayuwa kuma mai ƙarewa ce. Duk abin da a bisa ƙasa zai koma ƙarƙashin ƙasa. Ƙasar kanta Allah zai naɗe ta. Yau ma natwi sama'a ka tayyi sijilli lil kutub kama badana awwal khalqin nu'idu wadan alaina. Sama yadda ka sana na takarda, haka Allah zai naɗe ta. Allah zai jifa da su. To idan muka san girman Allah, ba za mu butulce mana ni'imominsa ba. Yas'alu man fi samawati wal ard
يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Yas'aluhu man fi samawati wal ard, duk wanda as-sama da ƙasa yana roƙon Allah. Wani ya roƙa da baki, wani ma sai ya ɗaga hannu ko wani ya roƙa da yanayi. Tururuwa in tana jin yunwa sai ta roƙi Allah. Wani in ya matsu, wani bai ma iya magana, amma halin da ya shiga, wannan halin shi ke kiran Allah, saboda zuciyar gaba ɗaya za ta koma sama, za ta koma tana neman agaji daga sama. To kuma Allah shi kaɗai ne zai iya bada agaji. Don haka kulla yawmin huwa fi sha'an, kullum Allah na cikin wani al'amari, ya ɗaga wannan, ya sauke wannan, ya ba wannan lafiya, ya sa ma wannan ciwo, ya azurta wannan, ya talauta wannan, ya tada wannan, ya kashe wannan. Komai nasa ne. Yaqbidu wa yabsut, yakhfidu wa yarfa. Kullum babu sakan, babu in ka raba sakan sau miliyan, babu yanki nasa guda da Allah ba wani abu ya kai. Sannan yana da abin bayar, duk abin da aka roƙe shi yana iya bayar. Da duk duniya za a taru da murya guda a roƙi Allah, in yabba kowa buƙatarsa, kamar ka tsoma allura cikin gulbi ka cire, ba abin da ta ɗebe. Haka arzikin Ubangiji yake. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban? Da wanne ne cikin nemomin ubangijin ku kuke butulci, kuke karyatawa? Ya Allah, ba mu karyata komai cikin nemominka. Muna godiya ga nemominka, muna roƙonka kammala mana su. Muna ƙara tuni cewa daga gobe in Allah ya so za mu zo da account number da za a fara sa tallafi na bayan Allah, marayu da 'yan gudun hijira da matalauta, wayanda Allah tabaraka ta'ala ya kaddari zaman su tare da mu, ma'ana wanda suke zaune a nan tare da mu a cikin birnin Sokoto da kewaye. Haka ma kamar yadda muka ce, za a karɓi tufafi da abinci domin bayarwa a gare su. Allah kai mana muwafaqa, ka samu cika da imani, mu gama lafiya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.